Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina shiga motar ta lulluɓe ni da faɗa tana faɗin, wato Sa'ida, kin mai da mu marasa galihu ko? Kin ga kuɗi duk kin bi kin gigice kin bar mu a cikin mota. To bari in gaya miki, komin abinki ba za ki canza wato suna ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Uffan ban ce mata ba ta ci gaba da sababi tana faɗin yana fama da baƙar fuska ya zo ya tsaya wa mutane. To in ma son ki yake yi wallahi sai dai ya haƙura domin ba za ki aure shi ba. Ehe, ba na ji ubansa yana wata magana ba. Kai Ibrahim, kada ku kuskura ka tunkari Alhaji Nura da wata magana don Sa'ida ba ta da miji sai Khalid da yardar Allah. Ni da kawu Iro shiru muka yi mata, ba mu ce mata uffan ba, ta ƙaraci surutunta har ta yi ta gaji ta fara gyangyaɗi. Sai da muka isa gidan sannan na tashe ta ta fito daga cikin motar ta namita. Khalid da ke can tsallaken gidan su Salim ya ƙaraso gurin. Hannunta Khalid ya riƙe mata suka shiga cikin gida tana ta yi masa magana ƙasa-ƙasa. Khalid ya ce, to shi kenan gogo, zan fita daga harkarta insha Allahu. Har ɗaki ya kai ta ya karkaɗe mata shimfiɗa ta kwanta tana ta famar mita wai ƙafafunta suna ciwo. Da sauri ya ce mata bari na je na siyo miki rab na shafa miki a ƙafafun. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin ni kuma ina ƙoƙarin shigowa. Karo muka yi da shi a bakin ƙofa. Ɗauke kai ne tare da bashi hanyar wucewa. Ba tare da ya kalle ni ba ya fice daga gidan abinsa. Goggo tana mitar ciwon ƙafafu tana fama da rediyo sai shu rediyon take yi ta ƙi kama tashar. Da alama batirin rediyon ya yi sanyi. Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe tana faɗin dole ne na fita na nemo batir. Na yi saurin kallonta na ce mata, Goggo, yau daidai ya kamata ki haƙura, kuma yanzu nan fa Khalid ya fita. Me yasa baki ce Khalid ɗin ya siyo miki batir ɗin ba? Ta ce Sa'ida, bana son takurawa Khalid, ba shi da kuɗi. Shi yasa ban ce masa ya siyo min ba. Na ce mata ba lallai sai da kuɗinsa ba, idan kika ba shi kuɗin ai zai siyo miki. Girgiza kai gwaggo ta yi ta ce ba lallai ya karɓa ba. Na ce mata to ki dai yi haƙuri da jin radiyon ki bar wa gobe. A'a, ba zan haƙura da jin taskar labarai sai gobe ba. Ta kama hanyar fita waje na bita da kallo cike da mamaki. Jin maganar ta na yi a tsakar gida tana faɗin, eh wallahi, fita zan yi. Zan je na siyo batirin rediyo na rediyo na ya yi sanyi ta ƙi kamawa. Muryar kawo Ibrahim na ji yana faɗin, to koma ki zauna ki huta, bari na je na siyo miki. Ta ce yauwa Ibrahim, na gode, Allah yi maka albarka. Ɗakin ta dawo ta zauna tana da ci gaba da murmurɗa rediyon sai shu take yi, rediyon ta ƙi kamawa amma gogo ta ƙi haƙura. Khalid ne ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama, gogo ce ta amsa masa don ni ko inuwar sama ban kalla ba. Ya miƙa mata batir ɗin tare da faɗin gashi in ji baba ce a baki. Karɓar batiran ta yi ta buɗe ta fara sawa a rediyon. Zama ya yi a kusa da ita ya miƙar mata da ƙafafuwanta sannan a natse ya buɗe rab ɗin ya fara shafa mata a jikin ƙafafunta. Addu'a ta fara yi masa sannan suka fara magana ƙasa-ƙasa. Na ja ƙaramin tsaki tare da miƙewa na ɗauki buta na fita daga ɗakin na nufi ban ɗaki tare da takaicin abin da suke yi. Gogo, na faɗa miki fa magana ta ƙare. Zan fita daga harkarta amma ba zan daina so da ƙaunarta ba don na san wannan a jini na yake.
Kuma ina so ka kwantar da hankalinka idan ka koma makaranta, ka natsu ka yi karatunka lafiya. Maganar Alhaji Nura gaibu ce. Murmushin takaici ya yi tare da faɗin, "Gwaggo, ƙaddara ma akwai aure a tsakaninsu. Ni kuma idan ina raye, na yi alkawarin sai na hana ta jin daɗin zaman auren wallahi." Shiru ta yi bata ce masa komai ba, ya miƙe tare da faɗin, "To ni zan tafi gidan kallon bal." Gwaggo ta ce masa, "Don Allah ka dawo da wuri, kar ka yi dare Khalid." Ya ce mata, "Insha Allahu ba zan yi dare ba, da wuri zan dawo." Riƙe da buta na fito daga banɗaki, santsin ruwan da na taka haɗe da na takalmi da kuma simintin banɗakin ya zamar da ni tare da yunƙurin kayar da ni. Salati na sa da sauri na yunƙurin riƙe ƙofar banɗakin. Sosai na kai hannuna jikin ƙyauren ƙofar banɗakin domin na sami tallafi kada na faɗi, amma duk da haka sai da na yi zaman daɓaro a bakin ƙofar banɗakin. Ƙuguna ya bige sosai, na rintse idanuna ina kiran sunan Allah. Gurin ya ƙaraso, na ga ya sunkuya yana ƙoƙarin ɗaukata, duk da yanda na yi yunƙurin hana shi amma na kasa domin na bugu sosai, jikina sai kirma yake yi. Har bakin ƙofar ɗakin ya ajiye ni ba tare da ya ce min komai ba, ya juya ya fita abinsa, na bishi da kallon mamaki. To washe gari da safe kadaran kada han muka tashi, gaisuwa ce kawai ta haɗa ni da ita. Har sai da na shirya zan tafi makaranta sannan na yi mata magana. Ta ce da ni, "Ba za ki tsaya ki karya ba? Ga ruwan kunu nan na ɗora a wuta." Na ce mata, "Gogo, ba zan karya ba, idan na tsaya karyawa zan makara. Zan sami wani abu na ci a ofis." Ta ce min, "Aiki ba don kina da kurman jiki ba, da tuni kin zabge kin rame. Kina yawan zama da yunwa, ke ko damuwa ba kya yi." Murmushi kawai na ɗanyi na gyara jakar da take kafaɗata, na ce mata sai na dawo. Ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a." Na amsa mata da amin. Ina ƙoƙarin fita daga ɗakin, shi kuma yana ƙoƙarin shigowa. Bayan na koma na bashi hanya, ina ɗan satar kallonsa kaɗan. Yana sanye da ƙananan kaya, yana goye da jaka a bayansa, ƙafarsa sanye da takalmi boot. Ya taje tarin sumar da ke kansa, sai famar ƙamshin turare yake mai sanyin ƙamshi, fuskarsa sam babu walwala. Ya ce, "Anti Sa'ida, barka da asuba." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Barka ka dai, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." A tsanake amsa yana kallona tare da faɗin, "Zan koma sukul yau." Na ce masa Allah ya bada sa'a. Da sauri na fice daga ɗakin domin bana buƙatar wata doguwar fira a tsakanina da shi. Gogo kamar za ta yi kuka, haka ta rako shi har bakin ƙofa tana ta famar zabga masa addu'a. A daidaita sahun Salim ya shiga yana ɗaga mata hannu. Sosai ya yi kewar kakar tasa domin ya shaƙu da ita fiye da yadda ya shaƙu da mahaifiyarsa. Bayan kwana 2 gidan ya sami natsuwa domin washegari Ummatu ta dawo gida. Babu laifi zaman da suke yi tsakaninsu da Goggo, gaisuwa ce kawai take haɗa su, domin har yanzu ta kasa sakewa a gidan. Ni kuwa idan har na gaishe ta ba ta amsa min. Sam hakan baya yi min ciwo domin dama tuntuni na riga na saba da hakan, kusan tun a baya ma haka muke zama. Sosai na ji daɗin tafiyar Khalid makaranta domin na sami sakewa a cikin gidan. Babu abin da yake damuna, ina abin da raina yake so. Bana shakkar yin ɗaurin ƙirji na fito tsakar gida na zauna domin bana fargabar komai, bana fargabar wani abu zai faru da ni. Gogo kuwa ta haƙura da turara hayaƙi tun lokacin da na yi mata gargaɗi a gidan ummana. Tun daga wannan lokaci ta kiyaye muke zaman mu lafiya. Sai dai kullum cikin kwashewa Alhaji Nura albarka take da faman zaginsa. Amma kuma idan yayo aike tare da ita muke cinyewa. To ko da kawu Iro ya sami Alhaji Nura da maganar, sosai ya nuna jin daɗinsa tare da farin cikinsa. Ya ce shi dama tuntuni abin da yake jira kenan, amma tunda abin ya zo da haka, yanzu zai turo da kuɗin sadaki, idan ya so in ya dawo daga tafiya sai a yi hidimar biki. Kawu Iro ya ce hakan ya yi insha Allahu, kuma za mu saurari zuwan wakilanka. Cikin mutunci da girmamawa suka rabu da juna. Kawu Iro ya kira wayar Alhaji Shamsu ya shaida masa duk yanda suka yi.
Sosai ya ji daɗin hakan kuma da fatan alkhairi tare da fatan juriya da jimurin zuwan wakilan nasa. Gwaggo kuwa a ranar yini ta yi tana sababi har ta so ta saka min ciwon kai. Bacin ran abin da take yi ya sanya ni fitowa na bar mata ɗakin. Tabarma na ɗauko na shimfiɗa a tsakar gida ina duba jarabawar yara. Kira na ji ya shigo wayata, na ɗauko wayar na duba. Farin ciki ya lulluɓe ni ganin sunansa a kan wayar. Alhajin Allah kenan. Tun ranar da suka yi magana da Kawu Iro yake faman farin ciki. Kullum sai ya kira ni sau uku, sau huɗu ko sau biyar a rana. Gaishe shi na ya amsa yana tambaya ta aiki, na ce masa alhamdulillahi. Alhaji na murmushi ya yi mai sauti tare da faɗin, "Gimbiyar mata. Ina matuƙar jin daɗin yadda kike kula da ni, kina faranta min rai. Na san a dan ranar da aka ɗaura al'amarin sai ya fi haka. Haƙiƙa idan aka ɗaura aurenmu zan zama ɗan gatanki kuma shalele a gurinki." ‘Yar dariya ne na ce, "Ai kuwa dai Alhaji, za ka sha lele a hannuna. Domin Alhaji, ni a rayuwata ina matuƙar son mutum mai sauƙin kai. Na ji daɗi sosai da ka amince da maganata, ina so ko bayan aurenmu na ci gaba da aikina, ba wai don ka gaza ba, a'a. Ni kawai ina buƙatar na ga ana amfanuwa da ilimina." Ya ce da ni, "Kada ki damu gimbiyar mata, insha Allahu duk abin da kike so ni ma ina so, kuma na yi miki alkawari. In Allah ya so ya yarda za ki ci gaba da zuwa aikinki. Da yardar Allah na yi miki wannan alkawarin." Cike da farin ciki na ce, "Na gode sosai my love." Sai kawai na ji ya hau ɓaɓɓaka dariya da alama ya ji daɗin sunan da na kira shi da shi. To cikin ikon Allah kuwa wakilan Alhaji Nura suka zo suka kawo kuɗin sadaki ₦100,000 cas. Kawu Iro ya yi kawaici da kara ya bawa Alhaji Shamsu cewa ya riƙe a wurinsa. Ai kuwa Alhaji Shamsu ya ji daɗin wannan karamci da Kawu Iro ya yi masa. A wannan rana gogo yini ta yi tana kuka da ɓacin rai da ƙunci, ko abinci ƙinci ta yi. Ai kuwa Kawu Ibrahim na dawowa daga kasuwa ta rufe shi da faɗa akan wai sai an mayarwa Alhaji Nura kuɗinsa. Kawu Iro ya ɓata lokaci wajen yi mata nasiha da rarrashi yana nusashe ta akan al'amarin. Yana ta nusashe ta, a ƙarshe dai ya ɗora da faɗin cewa, "Wallahi gogo, idan baki daina adawa da auren nan ba, ƙarshe in ba sa'a ba sai rabo ya kashe ki an yi auren a bayanki. Baki san abin da Allah ya lulluɓe a cikin wannan biki ba, kuma baki san abin da Allah ya rufe a cikin wannan al'amari ba. To saboda haka don Allah gogo ki daina damuwa akan wannan lamari, ki ci gaba da yi wa wannan yarinyar addu'a, shi kuma Khalid ki masa fatan Allah ya bashi wata daidai da shi." To jin irin maganganun da Kawu Ibrahim ya yi ya sanya jikin gogo ya sanyi, sai ta haƙura ta zirawa sarautar Allah ido. Amma a zahirin gaskiya tana tausayawa Khalid matuƙa, irin yadda Khalid ya ƙwallafa ransa a kanta. Umma ta kuwa daɗi ta ji tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don daɗi. Ta riga ta san tunda har an riga an karɓi sadakin Sa'ida, to ta san Sa'ida ta yi wa Khalid nisa, sai dai ya nemi wata. To wata 6 aka tsayar da maganar ɗaurin auren Alhaji Nura da Sa'ida, wanda kuma a lokacin ya daidai da lokacin da Khalid zai kammala karatunsa ya dawo gida. Don kuwa duk wainar da ake toyawa Khalid ba shi da labari, duk da cewa suna waya da mahaifin nasa, amma bai gaya masa komai ba. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri wanda suke yi mana ƙoƙarin kwamen da likin. Muna yi muku fatan alkhairi.